Ya ta ce min bata yadda ba. Na ɗauke ke zan fita, sai aka kulle min gida, ce ni ɓarawo ne.
Inna lillahi wa inna
Sai jama'a suka zo suka cika gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mai gida.
A sunana A Raban Kanawa dan gwagwarmaya, ko zaka iya bayyana mana naka sunan?
Sunana Muhammad.
Malam Muhammad, kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Katsina ne.
A Malam Muhammadu mutumin Katsina, ga ka mun ga kana sana'a ta keken ɗinki, ka ɗora a kafaɗarka kana yawo. Shin a rana kana samun kamar naira nawa a wannan sana'a ta?
To in Allah ya taimake mu, Allah sa da rabo, muna iya samun wani lokaci mu samu 10,000, wani lokaci 8,000, wani lokaci 7,000, wani lokaci 5,000.
To mutane da yawa suna yi wa wannan sana'a taku kallon kamar makaskanciyar sana'a. Gashi ka ce kana iya samun 10,000, dubu kaza, dubu kaza. Shin dama sana'an nan ana samun kuɗi da yawa kamar haka?
Eh, insha Allah ana samu, ana biyan buƙata.
Kenan dai ba makaskanciyar sana'a ba ce kamar yadda jama'a suke kallo.
A domin Allah mu mun gode ma Allah, domin Allah. Saboda Allah wannan sana'a ba abin da wata ba duniya.
Kamar me da me tema?
Ta man aure. Na sai gona. Na sai gona. Na sai saniya. Yawwa, na yi suna, yanzu ma zan ƙara.
Shin ka kai shekara nawa kana gudanar da wannan sana'a?
A wannan sana'a ina gana shekara 13.
Wani ƙwarin gwiwa za ka ba wa matasa da suke raina ƙaramar sana'a kamar irin takan nan?
To sai in ce musu tunda sai raina masa sana'a, Allah ya shirya su. Allah kuma su ma ya ba su hanya mai kyau wadda za su ma su biya ma kansu buƙata, saboda rayuwar nan ta yanzu in baka nema da kai da banza da ɗaya kuke.
Gaskiya ne. Kowane abu yana da ƙalubalensa kuma yana da abun farin cikinsa. Wani ƙalubale ka taɓa haɗuwa da shi a wannan sana'a taka wanda ba za ka manta ba, wanda ya sosa ma rai ya tayar ma da hankali?
Yawwa, akwai wata mata da nema ɗinki. Da ne mata ɗinki mun shirya da ita. Da muka shirya da ita ta ce min na ce ga abin da za ta bani. Eh, na ce mata hoyar na gama. Sai ta nuna min wani aiki daban. Sai na ce mata ba zan yi ba. Sai ta ce min to dole he na yi. Sai na ce mata to ba zan yi ba, da ke da kuɗin naki da ɗinkin naki ki ɗauka ki take amfani, na bar maki. Sai ta ce min ba ta yadda ba. Na ɗauke ke zan fita, sai aka kulle min gida, ce ni ɓarawo ne.
Inna lillahi wa inna
Sai jama'a suka zo suka cika gida. Sai wata hajiya ta yi to da Allah, sai ya ce min yau Muhammad ya aka yi sun ci to ai mai gida kaji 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 abin da ya faru. Ya ce to ke za ki zo in aka je aka kashe dan mutane kuma ba tare da ya maki wani abu fa. Sai mutum ya ce to wurin buɗa ma gida, ya buɗa man gida na fita. Ta so ta wulaƙanta ni, Allah bai yarda ba.
Shin abu ne marar daɗi ya faru da kai a wannan lokacin, ya kaji a zuciyarka batun yafiya, ka yafe mata ko kuma har yanzu ka batta da Allah?
Gaskiya ban iyaye mata.
Eh?
Ban yaye mata gaskiya.
Wannan ƙalubale da ka samu a cikin wannan sana'a taka, wani abu kuma ka taɓa samu a wannan sana'a wanda ya saka farin ciki wanda ba za ka taɓa iya manta da shi ba?
A ko yanzu na daura wurin ciki gaskiya ciki ko 100%. Yanzu maganar da ake ma cikin wurin ciki nake. Na ji daɗi, na gode ma Allah, na ji aiki, na dawo lahiya, gashi zan koma masauki na. Kaga dole in gode ma Allah. Ka san yan magana sun ce ko kana bakin kura za ka gode ma Allah. Ka ko ai na dawo lahiya, na je lahiya, na dawo lahiya, ai dole mu ga Allah godiya.
Idan yanzu da akwai manyan mutane da suke kallon bidiyoyinmu kuma suna canja wa ire-iren ku sana'a, mun yi ba ɗaya ba ba biyu ba, duniya ta gani ta sani. Idan yanzu wani babban mutum ya kirawo yana so ya baka wani jari ko wata sana'ar da tafi wannan, zaka yadda ka yi?
Eh, ai ya nuna min soyayya tunda tafi wannan, ai kaga ya nuna min soyayya saboda na san ci gaba ne ya kawo min. Kuma duk wanda ya kawo ma ci gaba rayuwar ta duniya, ai kaga dole masoyinka ne, ko ba haka ba?
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi wa matasanmu da suke raina sana'a, suke zaman banza, sai ka ga mutum ya ce shi ya je ya digiri, saboda haka ya fi ƙarfin ya zo ya siyar da shayi, ya fi ƙarfin ya je ya shushe na, ya fi ƙarfin ya je ya ɗora keke yana yawo yana ɗinki ana biyansa? Wani kira za ka yi wa irin waɗannan matasa?
To inda zan ba shi shawara dai, ya kamata su ma komai kankanta sana'a, kai ba ma ko da leda fiye wata can ana sayar da ita, in dai za su nema su je su sayar su samu wani abu domin haƙƙin suka nema, ba za a gansu ba a raina masu ko a wulaƙanta su ko kuma a cewa annan ba su san mutuncin kansu ba, ga sun zo suna abubuwa. Amma suka ɗauki leda fiye wata suka saida, na sun ci gaba ya zo masu a rayuwa, kuma za su ji daɗi, kuma ba wanda zai kalle su cewa in ba san mutuncin kansu ba.
Azumi ya zo, wani fata kake wa al'ummar musulmai a cikin azumi da za mu shiga?
To fatan da zan masa dai, Ubangiji ya Allah, yanda Allah ya sa mu shiga wannan wata, Allah Ubangiji ya haɗa mu da alherin da ke cikin wannan wata, sharrin da ke cikin wannan wata Ubangiji Allah kare mu da shi. Uban kowa da kowa Ubangiji Allah ba shi abin da zai biya mu iyalin shi buƙata, wanda bai iyali Allah ba shi wanda zai biya mu iyayen shi.
Wanda bai da iya, Allah biya shi wanda zai bashi dangin shi. Wanda bai da dangi, Allah bashi wanda zai ba wani wanda yake tare da shi, ko kuma haka wani wanda ya tausaya, wanda ya ga ya fi ƙarfin shi haka. Eh, to in ya tausaya mashi ya bashi, kaga Allah zai taimake shi ma zuwa gaba. Ba wai ka san shi roƙon Allah ba wai take yanke ke maka ba. Kana iya roƙon Allah, amma sai an ɗebi lokaci sai ga biyan buƙata yana zo maka sannan a hankali, ɗaya bayan ɗaya abin na zuwa.
Na'am, kira mana lambar wayarka, saboda kamar yadda na gaya maka cewar akwai manyan mutane da suke bibiyar mu, kuma wani zai iya gani ya kirawo dan a taimake ka. Saboda haka in ba damuwa ka karanta mana lambar wayarka, duk wanda zai taimake ka zai kira ka direct ya taimake ka, ba ma sai mun sani.
Ita ce 091 65 31 87 18.
091 65 31 87 18. Wannan ita ce lambar ka?
Ita ce lambata.
A jama'a, suna na Rabban Kanawa, dan gwagwarmaya, kamar yadda kuka sani. Muna tare da waye?
Murtala Muhammad.
A wannan shine Malam Murtala Muhammad, mai aikin sana'ar ɗinki, wanda ya shafe kusan shekara 13 yana gudanar da wannan sana'a tasa ta ɗinki, ta mai uwa ta mai uba. Saboda haka duk mutumin da yake ganin cewar zai iya ƙara mai ƙwarin gwiwa akan wannan sana'a tasa, ga lambar wayar sanan, ku kirawo shi direct, ku nemi akawun lambar sa direct. Kai ko da ba tallafi za ka bashi ba, ka kirawo shi ka bashi aiki akan sana'arsa, shi ma gudunmuwa ne, shi ma taimako ne. Kada a manta da sharing da liking. Muna godiya masu kallo da saurare. Salamu alaikum.